Mazan Jiya. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya ke gabatar muku a kowane mako. Shirin yakan bibi tarihin muhimman magabata da suka taka muhimmiyar rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin marigayi Alhaji Abubakar Ladan Zaria, fitaccen mawaƙin Hausa da ya shahara wajen waƙar neman haɗin kan Afirka gaba ɗaya. Amma da farko ga mabuɗin kunne.
Da fari da baki na Afirka na ba bambanci yau daidai na, haka ne tsarin Najeriya, haɗa kai da zumunta da biyayya a cikin tsarin federaliya, da fari da bakin Ifirikiya a gidan sarki Najeriya. Gawan janaral da ya ɗau lamba da mazajen yau ba su ɗauka ba, bai gingin kanci ko ɗai ba, yayyaki haikan yayi galba, da Afirka a yau ba a manta ba. Gaba sojojin Najeriya, kun ɗau suna tarihiya daga sojojin Ifirikiya tun farkon yaƙin duniya, ku a gaba ba kwacin baya. Waje ku da ya ƙara mafarkinsa da ya gan shi kamar shi ne fasha, ga kangin zinare kansa, ga fadawa daga zagensa, ya yi imani babu kamarsa, manufarsa ya hargitsa al'umma, haka haddasa fitina da husuma, don tawaye ko mai himma, ƙarshe nasa kunya da nadama, haɗa kai mu yanzu muke nema. Nijar asalinmu da ku daina, da zumunta tuntun ya zauna, da jiyayya wanda ya amfana, da fahimtar juna da amana, shi ne haɗa kai na Afirka na. Kurike mana Jori Hamaninmu, babban barde a Afirkanmu, mai jan ragamar mu masoyinmu, mai adalci mai ƙaunar mu, mai allurar ɗinke ƙaunu. Tambal ba yau ya ja ɗamara, ya ko haɗa kanmu da taharira, bisa tsarin kyakkyawan mulki, mai girma gwarzo hanshaki a cikin gwarzayen Ifiriki. Ga Ahmadu Ahidjo gwarzonmu, babban barde jagoranmu, kuma mai ƙaunar mu masoyinmu, mai halin girma ta kare mu, bardan haɗa kai na Afirkanmu, gwarzo mai aiki da basira, kullum safe sai ya yi kira, don kau da dafin isti'imara, da Afirka jami'ul aharara, Kamarun fatar mu da ko haira, Mabutu haƙiƙa ka ɗau himma, bisa girmama kowace al'umma, nufin mu zumunta da salama, Afirka guda haka al'umma, ba rai sai ba da karama, lallai ne Kongo Brazzaville, haɗa kai yanzu shi ne zabi, in ji gwarzo ya tashi wabi, kiran haɗa kai labi-labi, da zumun Afirkan akrabi, kun tabbata yayayen kirki, kun girmama kowane Ifiriki, kun tsarin kyakkyawan mulki, kun tabbata ‘yanci bil haƙƙi, kun yi da zumunta bil sidiki. Al'ummar Kwango ƙasa ɗaina, asali kakanku guda ɗaina, fatar mu zumunta da lumana, haka kula zumunci a amana, haɗa kanmu Afirka mu so juna, kan mun tuna gwarzon mu Lumumba, ya samu a hanya mai galba, ban bar kuka na rashi nai ba, a ƙasar sa ba a yi tamkar shi ba, haka ma azumin sama kwafta ba, in garma ta gaba bokasa.
Burinsa Afirka ta bunƙasa, mai yaƙi ja da gaɓoɓinsa, bisa ƙulla zumunta da zumunsa, tsarin Operation Bokasa, tsarin ban girma junarmu, kuma ba bare a tsakaninmu, mu haramta irin tsargar kanmu, kan mun ga mutuncin junarmu, labudda mu sadu da burinmu, jabun sai kun wajen aiki, don tabbata yancin Ifiriki, bisa tsarin kyakkyawan mulki, kan kun ka tsaya kiwon yinki da nadaman nan ta marar kirki.
An haifi Alhaji Abubakar Ladan Zaria a shekara ta 1935 a unguwar Kwarbai da ke birnin Zaria a jihar Kaduna ta arewacin Najeriya a yanzu. Bayan shekara 5 da haihuwarsa an saka shi a makarantar allo. Bayan ya sauke karatun Alkur'ani a shekarar 1946, Abubakar Ladan Zaria ya shiga makarantar share fagen shiga elementary, inda kuma ya kammala a shekarar ta 2950. Daga nan kuma ya shiga makarantar middle, wato Zaria Middle School da ake kira Alhuda-Huda a shekara ta 1954. Abubakar Ladan ya kammala makarantar Alhuda-Huda, sai kuma ya fara aiki a garin Malumfashi wanda ke cikin jihar Katsina a yanzu. Daga nan kuma ya fara aiki a malamin dabbobi ko abinda aka fi sani da veterinary, inda yake fannin bincike akan ciwon udun tsando. Bayan ya bar aikin veterinary ya kuma fara aiki a matsayin malamin kula da ingancin fatu da ake sarrafawa a kamfanoni daban-daban a Kano. Alhaji Abubakar Ladan ya fara waƙen Hausa ne a lokacin da ya fara karance-karancen waƙoƙin Hausa irin na su Malam Sa'adu Zungur da Malam Musa Hadeja, kuma wani mawaƙin Larabci na Sudan mai suna Abdulkarim Al'abiron. Abubakar Ladan ya kai ziyara ƙasashen Afirka da dama da suka hada da Sudan da Morocco da Habasha da Somalia da su Congo da Niger da Eritrea. Bayanai sun nuna cewa wannan mashahurin mawaƙi ya ziyarci ƙasashen Afirka da suka fi 20 kuma ƙasashen Larabawa 10 duk kafin mutuwarsa. Akan fitar da waƙarsa ta yi ta haɗin kan Afirka kuwa a shekarar 1980, gwamnatin Alhaji Shehu Shagari ta bashi lambar yabo ta Order of Federal Republic, wato OFR. Har wa yau a shekara ta 2014 gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan ta bashi kyautar OON, wato Order of Niger. Abubakar Ladan ya shahara matuƙa akan wannan waƙar tasa, sanadin bayan yin waƙar ya sake zaga ƙasashe da dama na Afirka, kai har ma da wasu ƙasashen na Larabawa, domin ƙara sanin halayyarsu da al'adunsu, musamman ta inda zai rinka bayyana su a cikin waƙe-waƙensa. Abubakar Ladan ya rasu yana da shekaru 85, kuma ya rasu a cikin unguwar da aka haife shi, wato unguwar Kwarbai, a gidansa bayan ya yi fama da doguwar rashin lafiya. Ya rasu ya bar mace ɗaya da 'ya'ya 11. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako, inda muka kawo muku takaitaccen tarihin marigayi Abubakar Ladan Zaria, mashahurin mawaƙin Hausa wanda ya shahara a waƙar nan tasa ta haɗin kan Afirka. Sai a tarbe mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake maku fatan alheri.